Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan training na ainihin trading forex. So a wannan bidiyo zan ɗan yi mana takaitaccen bayani akan gaba ɗaya concept na forex, trend line, ranging market, downtrend, uptrend da dai sauransu. So ku kasance da mu, a yi sauraro lafiya. Yawwa, welcome back. Kamar yadda kuka sani, a wannan channel tawa ina kawo ainihin videos training na forex, wanda na yi bidiyo daga ɗaya zuwa na 10, wanda gaba ɗayansa akwai premium, akwai free. So waɗannan na free ɗin ya za ka iya koyon yadda za ka yi trading forex ba tare da ka sha wahala ba. Idan kuma premium ne kake buƙata da kuma mentorship, akwai kuma ainihin bidiyo wanda shi kuma gaskiya wannan daban ne, akwai pictorial representation, akwai training da na yi da komai, sannan akwai daki-daki da na bayar. So amma a wannan bidiyon zan yi bayani akan abubuwan da ya kamata mutum ya duba lokacin da zai yi analysis a kasuwa. So kamar yadda kuka sani cewa kasuwa ba wai haka kawai ake binta ba. In ya kasance kasuwa za ta iya kasancewa tana yin yanda tafiyar da ta ga dama, ko dai ya kasance tana tafiya kamar haka. Misali kasuwa ya kasance tana tafiya kamar haka. A gashi nan na farko, kasuwa za ta kasance tana yin tafiya yanda ta ga dama, tunda ba 'yar gidanmu ba ce, ba 'yar gidanku ba ce. So duk abin da kasuwa ta ga damar yi za ta yi ba tare da ta nemi shawarar kowa ba. Za ta iya tafiya a haka, ta dinga tafiya a haka. Misali in ta gama, gashi nan kuna gani, misali za ta dinga tafiya a haka, wato tafiyar maciji kenan, muna kiran shi da suna a ranging. So kasuwa za ta iya zuwa ta yi tafiyar ta a haka, ba ruwanta da kowa. Ka shiga ba ka shiga ba, ta zo ta yi haka, gashi nan. So kun ga wannan misali ta yi misali resistance, wannan support ɗinta. So za ta iya gama. Yanda ake shiga ai buying ai selling, shi kuma wannan sai ka sanya style trading ɗin da za ka bi da kuma strategy ɗin da za ka bi. Ko kuma kasuwa in ta ga dama za ta iya zuwa ta dinga maka tafiya akan ainihin trend line ne, wato ita ma za ta nemi hanyar da za ta dinga tafiya. Wanda a kasuwar akwai mutane guda biyu, akwai masu selling, akwai masu buying. Kamar yadda kuke gani nan, kasuwa ta taho ƙasa, ta taho, ta taho, tana ta buying, tana ta selling. So shi ma wannan resistance line ne, wannan support line. So again, a nan kasuwa misali za ta iya zuwa kuma tana maka wata tafiya, shi ma uptrend kenan. A kasuwa za ta iya tahowa tana wannan, misali tana tafiyan nan, gashi nan, ita ma ta gama. So shi ma wannan ga support ɗinka, nan resistance ne. Duk dai ya danganta da yanda kasuwar take tafiya. So abin tambaya a nan shine, idan dai kasuwa tana irin wannan tafiyar, me ya kamata na yi? Wannan abin tambaya. Idan kasuwa tana irin wannan tafiyar, me ya kamata ainihin ka yi irin wannan tafiyar? Me ya kamata na yi? Idan kana so ka san me ya kamata ka yi, in ka duba videos ɗin da na yi gaba ɗaya, akwai ainihin waɗanda na yi bayani a kai. Kamar yanda na yi mana bayani akan wannan channel, misali yanda za ka zana channel, za ka zo misali kasuwa tana wannan tafiyar, gashi nan. Kun ga tafiyar ta ta ga dama yanda take yi. So za ka iya zuwa kawai ka bi ta, gashi nan kuna gani, ka bi. Komai yana da ƙa'idarsa. So kun ga mun samu channel kenan. Wannan shine resistance, wannan support line ɗinmu. So amma shin haka kawai zan siya na siyar? A'a, tana da dabara. Nan ma ga wani irinsa nan da kuke gani. Wannan shi ma irinsa ne. Kun gan shi? Ya taho kasuwa ta taho, kun gani? To wannan ma shi ne. So abu na uku, misali gashi nan kasuwa sai ta juya ta koma downtrend. So kun gani kenan muna da downtrend. Kun gani, wannan shine move ɗin da nake buƙata a kasuwa. Muna da R, muna da support. So misali yanzu a kasuwa tana ranging, wannan ranging ne? Eh, ranging ne. To how many views? Gashi nan one. Tun daga nan kasuwa ta dinga yi, ta dinga tafiya, tana abubuwa, tana tattara orders, tana tafiya, tana tafiya. So kun ga duk abin da ya kamata ta yi, wannan resistance, support ɗinka. So misali yanzu sai ka ƙara dawowa nan ma gashi. So ina ya kamata na zana, wayannan guda ukun ko kuma wayannan guda biyun? Shi ma dai ya danganta da waye. In ka koma duk za ka samu videos ɗinka. So gashi nan kun ga muna da trend line. So wannan support ne, wannan ranging. So misali again, nan gurin da na zana gashi nan, shi ma za ka zo ka zana. Kasuwa ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, ta taho, kun gani, sai ta shiga. So wannan support ɗinka ne, wannan resistance.
So misali sai nan gurin shi ma, kun ga nan ma gashi nan kasuwa ta yi haka, ta yi haka. So kun ga muna da ainihin wannan. So a nan gurin ina jin na ba da signal a cikin group ɗin da nake musu training, special training. In suka manta assignment ɗin da na baku lokacin da na mana, price yana nan gurin, yana nan gurin, duk nan gurin ba a yi shi ba, ba a yi nan gurin ba. Shine na yi mana analysis, na ce kowa ya je ya yi. Na ce entry za ku iya yi a nan gurin. Kun ga entry ɗinmu na farko shine har ya bamu wannan price ɗin. Gashi nan, duk wanda ya yi trading, gashi nan, gashi nan, duk wanda ya yi trading ɗin, kun gani, gashi nan. Misali kun gani, gashi nan, gashi nan, kun gani, ga trading ɗin. So kun ga yanzu yanda ya fito. To kun ga entry ɗinmu na farko shine abin da ya bamu wannan price ɗin. Idan kuna so ku gani, misali bari in koma cikin group ɗin sai ku ga misali ainihin assignment ɗin da na bayar. Kun ga pair ɗin US Euro CHF, okay, AUD CHF. Price yana nan gurin na ba da wannan a signal ɗin. Price yana nan gurin, bai ma je ba na ba da wannan signal ɗin. So yanzu bari na yi screenshot ɗinsa na ɗauko. So kun ga nan da nan dama shine na bada take profit. So kun ga take profit ɗinmu ya riga ya taɓa. So amma price ɗinmu na biyu ba a je ba. So an ɗauki order mu da take nan gurin an shiga, saboda na ce ai entry a nan. So kun ga da aka yi entry sai muka samu ainihin wannan movement ɗin, gashi har nan gurin. So misali yanzu bari in koma in ɗauko ainihin chart. So kun ga kamar yadda kuke gani, kun ga assignment ɗin gashi nan, ga assignment ɗin da muka bayar gashi nan, kun gan shi yanda price ɗin yake. In kuka kula za ku ga misali gashi nan, a nan gurin muka zo muka yi, misali na zo na ce gashi, kun gani, Euro AUD CHF, gashi nan, kun gani, muka zo muka yi wannan, ga analysis ɗinmu, ga waye, ga entry ɗinmu na farko. Shine na ce idan kasuwa ta zo za mu yi ƙasa. So kun ga price ba a yi komai a nan ba, ba abin da aka yi, kasuwa ta tafi. So bari mu koma sai mu ga after ɗinmu. So kun ga result ɗin, kun ga result ɗin, ga result ɗin. To koma dai wane ne, gashi nan kun riga kun gani. Na riga na ba su signal, ina jin assignment ɗin na daɗe da ba da shi. Kun gan shi nan. Ina jin assignment ɗin in muka koma can sama za mu gani. Na ce musu ku yi, ga abin da za ku yi. Na ce gashi nan, misali wannan forex mentorship ɗin group ɗinmu ne na mentorship. Kun gani, gashi nan da assignment ɗin na mutane suna submitting, na babbasu, na ce gashi nan. Sannan akwai videos da na sassaka musu, kowa ya riga ya yi abinsa. So wannan shine, ina jin ga wannan ma shi ma assignment ne da na bayar. So kuma mutane suna ta ƙoƙari. Kun ga before the move, ga move ɗin nan ba a yi ba. Kun gan shi nan, ga move ɗin ba a yi ba. So ga sell nan, mun riga mun yi selling. So kuma dama target ɗinmu nan ne. So amma after move ɗin, ga after move ɗinmu, ina after ɗinmu? Bari mu duba mu gani, mu ga after ɗinmu. Bari mu duba mu ga after ɗinmu. Before, ga before the move, ga after the move. Kun ga after ɗin gashi nan ya je ya daki TP ɗinmu, kuma har still dai muna ciki, AUD CAD ne. So shi ma ya riga ya gama. So wannan forex ɗin da muke gani is all about a skills ne da komai, da kuma mai da hankali da yanda ka yi ainihin abunka, da kuma yanda kake gani, misali yanda kake tunanin a ko waye mentorship ɗinka, waye yake mentoring ɗinka, kuma waye koya maka. So ba wata wahala a cikin ainihin wannan kasuwa. Kawai abin da kake buƙata, kana buƙatar knowledge kake buƙata da skills. In ka koya, ka koya, ka riga ka gama komai. So in ba haka ba kuma ka ce za ka yi wannan training ɗin kai tsaye, so za ka je kai ta donating kuɗinka ne, kai ta bawa brokers suna cinye kuɗin, kai baka tsaya ka iya ba, kuma baka yi amfani da damar ka ka koya ba. So ina ba mu shawara cewa a wannan harka ba wai haka kawai ake yin ta ba, ba kai tsaye ba, a'a, tana da sammatsi domin ta fi karatu wahala. Duk wani karatu da ka sani, wannan harka na forex ya fi karatu a wahala. So saboda ba ta da daɗi sosai, in kuma kai wasa za ka rasa kuɗinka ne gaba ɗaya, za ka iya rasa investment ɗinka. So ala ayyi halin dai shine wannan. Wani ya mun tambaya ya ake zana trend line. So trend line akwai, kamar yadda na gaya mana, shine muna da trend line kala biyu. Muna da akwai abin da ake kira uptrend, shine wannan, sannan akwai downtrend, wannan shine, kuma duk na yi bayanin su a wannan channel ɗin. Idan dai baka a gane ina ake ba, ka kalli wannan bidiyon da na saka a Card, sai ka duba ka je ka gani. Idan ba haka ba kuma, ka bi list na bidiyo ɗina da ke wannan channel, akwai su gaba ɗaya. Idan kuma still kana dai buƙatar ƙarin bayani, akwai number waya a jikin ainihin logo na, za ka iya mun bayani. So wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da zan yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.